Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakkata, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ka san wani iya shege gurin matar nan? Kukan munafurci ta fara yi, ta zo ta buɗe ƙofar tana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Amina haka za ki mun? Ki tafi ki bar ni? Amina, wayyo Allah na shiga uku na lalace. Sai kuma ta juya cikin ɗakin tana cewa baban Abula ka fito mana, wayyo duniya yau babu Amina a cikinki. Duniya ina za ki da mu? Sai a lokacin Ibrahim ya fito, duk da ina cikin takaicin abin da suka yi, amma na tausaya wa Ibrahim. Domin abu ne mai sauƙi ka karanto kiɗima da gigicewar da yake ciki a kan fuskar shi. Kamar wanda ba shi da laka a jikin shi haka ya yi ɗakinta, ko kallon gurin da nake bai yi ba. Lokacin da ya buɗe gawarta ko durƙushewa ya a gurin yana kuka kamar ƙaramin yaro. Duk wanda yake gurin dakatawa yana sauraron kukan nashi cikin tausayawa. Sunanta kawai yake kira sai ya yi shiru ya kasa cewa komai. Haba malam, mu mata mu yi kuka kai ma namiji ka yi? Wani irin ragwanta ce wannan? Yaushe ake son kuka irin haka akan mamaci? Tashi ka koma ɗaki kawai idan kuka za ka yi, mu ka bar mu ji da abin da ya dame mu. Haule ce mai faɗin hakan cikin masifa da ba da umarni. Kamar ba ita ce mai kukan nan ba. Abin takaici da baƙin ciki Abdullahi sai gani na Ibrahim ya tashi. Ya nufi hanyar fita daga ɗakin. Ban san lokacin da na buga masa tsawa na dakatar da shi ba, sannan na ce dukan matan su fita daga ɗakin. Dole babu yanda Haule ta iya ta fice daga ɗakin. Tana cika tana batsewa, hannun Ibrahim na kamo na dawo da shi kan gawar na ce Ibrahim ka gani ko? Ka ga abin da nake faɗa maka ka ƙi ji ko? Yanzun ka yi wa kanka adalci? Yanzun a ce kana cikin gidan yarinyar nan ta yi ta murƙususu har ta bar duniya, amma ko neman gafararta ka zo ka yi man, amma abin ya gagara. Shi kenan ai yanzun ta bar maka duniya sai ka zo ka yafe mata ita. Ina nema mata alfarma. Sake durƙushewa baban Mairo ya kifa kansa a jikin Amina yana kuka, wiwi ki yafe min Amina, ni ma na yafe miki. Na tuba, na tuba Amina. Abin da ya ta maimaitawa kenan har dai na gaji na ɗago shi daga kan gawarta na ce masa ya isa haka. Haka aka mata sutura da gari ya waye aka kai ta makwancinta. Ko da ‘yan uwanta suka zo sun samu har an dawo daga kai ta ana ta karɓar gaisuwa. Tun daga lokacin Ibrahim ya zama shiru-shiru fiye da baya. Bayan share zaman makoki ‘yan uwanta suka koma ƙauyensu. Nan sama da mu kaɗan, da yake lokacin da mahaifiyar ita Aminar ya sa ɗaya daga cikin ‘yan uwanta maza ya ɗauki Idris a kan cewar matarsa za ta shayar da shi, domin a lokacin matar ba ta yi ko 40 da haihuwa ba. Baban Mairo bai yi jayayya ba ya amince aka tafi da shi. Tun daga lokacin Mairo take ganin uƙuba gurin matar ubanta, ita ce duk wani aikin cikin gidan. Ga duka da zagi, sannan ita za ta yi abincin. Amma rabonta bai wuce ƙanzo ba, sai dai idan yaranta ne suka ci suka rage. Wata rana ma haka take zama da yunwarta matuƙar abincin bai yi ƙanzo ba, kuma yaran ba su rage ba. Idan kuwa ta je talla ba ta sayar ba to ko da sauran abincin da ƙanzon ba za a ba ta ba, sai dai ma a mata duka da zagin rashin mutunci. Ga yarinyar da zurfin ciki, idan ba daga cikin iyalaina ne suka ganta a takure suka zo suka faɗa ba, duk wuyar da za ta sha na yunwa ba za ta zo ta ce tana jin yunwar ba. Ko kunun da ka ji ake rigima a kan shi ita take damawa da kanta da safe ta kai tallansa, amma wallahi ₦1 ya yi ciwon kai cikin abin da take samu, yarinyar ta shiga uku. Wani lokacin iyalaina ke cika mata kuɗin ta kai mata ta amshe ba ko tsoron Allah. Sannan takan yi tallan kayan miya da rana, da dare kuma ta sunkuya tallan. Ta tafi tallan goro a 'yar ƙaramar kasuwar can ta bakin masallaci. Komin sanyi kuwa idan ba ruwa ake yi ba gudun kayanta kar ya jiƙe. Dole sai yarinyar ta je tallan nan. Ba yadda ban yi ba da Ibrahim akan haƙƙin yarinyar nan a kansu. Amma kamar ce masa nake ku ci gaba. Sutura kuwa idan ka gani a jikin yarinyar nan to ba ta aka yi.
Nan ma fa ba barinta da kayan ake yi ba, matuƙar aka ƙyallara ido aka gansu sabbi. Kasancewar ita Haulan ta ɗauko yarinyarta da ta haifa a can gidan mai suna Indo, duk ta girme wa Mairo, amma haka ake kwashe mata kaya a bawa Indon. Har sai sun koɗe sun kai a zubar sai ta bawa Mairon su ta yi ta fama. Cikin haka kakar Mairon ta wajen uwa ta rasu. Duk da Mairon a lokacin yarinya ce, amma ta shiga tashin hankali sosai. Sai dai kawai ka ganta ita kaɗai tana kuka. Ba a ɗauki lokaci da rasuwarta ba aka dawo da Idris gidan. Bayan an yaye shi ba da jimawa ba, kasancewar zumuncin yanzu ana yin sa ne idan an ga kana da wani. Kana da wani idon da zai sa a yi zumuncin da kai. Dawowar Idris gidan sai ya zama tamkar ƙarin tashin hankali ne ga Mairo, saboda ɗawainiyarta ta ninku biyu. Ta yi fama da kanta ta yi da Idris. Abdullahi, yarinyar nan ta sha yin surfe da daka a ɓoye idan ta samu lokaci, domin ta saya musu omo da sabulu ita da ƙaninta. Kai har wanki da gugan kayan matasan gidan nan takan yi ta nema musu abin buƙata, duk da ni da iyalaina muna iya bakin ƙoƙarinmu a kan yaran. Sai dai wani abun kana so ka ba su, idan ka tuna cewar ba su za su yi amfani da shi ba, sai ka hana. Sai dai ko abincin da nake sawa a yi kiransu a ba su a nan a ɓoye, duk abun nan da ake yi daga dangin uwa har na ubanta, babu wanda bai sani ba, amma kowanne ya ja ya noƙe saboda ba sa son ɗaura wa kansu nauyi. Musamman dangin ubanta, ai yadda ka san ba Ibrahim ba ne ya haifi yaran nan. Yanzu halin da ake ciki kuwa, hatta yarana da na haifa a cikina, na musu umarnin duk mai son ta ya nemo aurenta a raba ta da ƙangin bautar da take ciki, amma Usman da Usaini duk sun je gwada sa'arsu. Amma ƙiri-ƙiri matar nan ta ce wa Ibrahim ba za a aurar da yarinyar yanzun ba, har sai yarinyar ta yi aure, wai saboda ita Indon ita ce gaba da ita. Da na ji haka da kaina na sami Ibrahim ɗin, amma abin al'ajabi buɗar bakinsa sai cewa ya sai dai in nemi Haula in ji abin da za ta ce. Don shi duk abin da ta ce haka za a yi. Abdullahi, a wacce ranar sai da na yi kuka da idona na tausayin Ibrahim da marayun yaran shi guda biyun nan. Domin duk rashin fahimtar mutum dole zai gano Ibrahim baya cikin hayyacinsa. Kuma abin takaicin ita yarinyar ko kare babu wanda yake zuwa gurinta saboda mugun halin uwarta. Ka ga kenan yarinyar ba ta da ranar barin wannan uƙubar. Dakatawar da malam ya yi hakan ya sa ya fahimci labarin ya zo ƙarshe. Don haka ya motsa ƙafarsa tare da sauke numfashi. Ya sunkuyar da kai ƙasa ya ɗau lokaci a haka sannan ya ɗago da kansa yana kallon malam ya ce, "Malam, ya maganar karatu kuma, tana zuwa makaranta kuwa?" Ina ga rabon yarinyar nan da makaranta tun da mahaifiyarta ta rasu aka yanke mata. Sai dai lokacin da su Jamila sa'anninta yaran gurina suka zo zana jarabawar kammala firamare, na haɗa baki da headmaster ya zo ya buɗe musu ido akan hukuma ce ta turo shi ya faɗa musu dole su bar yarinyar ta je ta yi jarabawar, idan ba haka ba hukuma za ta zo ta kama su. To a kan hakan ba yadda Haula za ta yi ta haƙura yarinyar ta zana jarabawar. Nan ma Abdullahi shiru ya sake yi na tsawon lokaci sannan ya ce, "Na gode malam da ka bani lokacinka. Ita kuma Maryam Ubangiji ya kawo mata kyakkyawan mafita." Amin amin malam ya ce, sannan ya juya ya nuna wa Abdullahi koko da ƙosai da aka kawo masa da ɗumamen tuwo ya ce, "Ga kayan karin kumallo nan, wataƙil ma ya yi sanyi mun tsaya surutu." Ya ƙarasa maganar yana murmushi, shi ko Abdullahi fuskar nan ba raha balle wargi. Ciki-ciki ya ce, "Allah ya biya ka malam, ina godiya sosai." Miƙewa malam ya fita daga ɗakin yana cewa, "Amin Abdullahi." Ba tare da ya ji ƙyanƙyamin cin abincin ba ya janyo ya fara kaiwa kaɗan ya ci tuwon sannan ya sunkuya kan kunu da ƙosai. A cikin masallacin suke tsaye bayan sun idar da sallar azahar, cikin neman alfarma ya ce, "Malam, ina roƙon alfarmarka guda ɗaya. Don Allah ka min alfarmar zama da kai na sati ɗaya mana. Garin ya min daɗi, ba na son barin shi a yau, duk aikin da kake so zan maka shi. Matuƙar za ka amince min." To shi kenan Malam Abdullahi, Ubangiji ya sa hakan alheri ne. Amin amin ya ce. Da sauri yana murmushi, shi ma malam murmushin yayi ya ce, "Abdullahi, ina jin ka kamar ɗan uwana." Murmushi ya sake faɗaɗawa ya ce, "Na gode malam." Ladan ne ya fara gaba sannan Abdullahi ya bi bayan shi. Suka kama hanyar gida suna ta hira. Hira suke yi sosai kamar waɗanda suka daɗe da sanin juna. Abdullahi ne da ɗan Malam Tanimu mai suna Shafi'u.
Shi ma a ranar ya dawo daga ƙauyen babar shi can ta fare. Duk da ɗan gayu ne amma halin uban shi ne da shi bai raina wa mutane. Hakan ya sa bai raina yanayin baƙon nasu ba, suke ta hirar duniya abinsu. Sai dai shi kanshi baƙon yakan lura da tsananta kallon shi da Shafi'u yake yi. Sai dai da ya ga za su haɗa ido da baƙon nasu sai ya saurin ɗauke kai. Duk da ya sha jinin jikinsa amma bai bari Shafi'un ya fahimci ya san yana masa wannan kallon ba. A hankali take tafiya ɗauke da tiren ɗanyen kayan miya da busasshe, kanta a ƙasa yake. Ta zo wuce gaban su Abdullahi. Binta da ido ya sannan ya dawo da kallonsa kan Shafi'u wanda shi kuma shi yake kallon. Magana ya yi wa Shafi'un ƙasa-ƙasa sai gani ya Shafi'un ya maida kallonsa a kan Mairo. Sannan ya ɗaga murya ya kwaɗa mata kira. A hankali ta juyo baya bayan ta amsa kiran. Ita dai sai a lokacin ta lura da waɗanda suke gurin. Gaban Shafi'u ta zo ta ɗan sunkuya ta ce, "Ina wuni yaya?" "Lafiya Mairo, ya gidan?" "Lafiya ƙalau." "Yaya ka dawo ƙalau?" "Lafiya lau Mairo." "Yaya Idris?" "Lafiyar shi ƙalau." Ta ce sannan ta mayar da hankalinta kan Abdullahi ta ce masa, "Ina wuni?" Haɗe rai ya yi ya kawar da kansa gefe ya amsa ciki-ciki kamar baya so. Bata ji daɗin yadda ya amsa mata gaisuwar ba, don haka ta juya tana kallon Shafi'u jiki a mace. Cike da rauni ta ce, "Yaya zan tafi." "To Mairo, amma kin ci abinci?" Raurautar da idanunta kamar za ta yi kuka amma ta kasa cewa komai, sai ma sunkuyar da kai da ta yi. Kallon Abdullahi ya yi yana nuna masa ita da ido, cikin cin magani ya ce, "Ka ce mata ta mayar da tallan har sai ta ci abinci." Dariya Shafi'u ya yi yana kallon Abdullahi ya ce, "Kar ka fara. Ka san wace ce Haula kuwa? Yanzun za ta surfa maka rashin mutunci." Wani kallo ya masa wanda ya sanya shakku cikin zuciyarsa sannan ya juyo da kallonsa kan Mairo ya ƙura mata ido. Take ta ji wani tsoro ya shige ta. Cikin dakiya ta ji ya ce, "Ki jira ni a nan kin ji ko? Idan na fito daga gida ba kya nan?" Sai ya yi shiru yana wani girgiza kai sannan ya tashi ya wuce cikin gidan. Neman izini ya sa aka masa gurin malam sannan ya shiga ya samu malam ɗin yana ta fifita da mafici kasancewar yanayin akwai zafi. Zama yana fuskantar malam sannan ya fara magana, "Malam, don Allah ina so ka taimake ni akan yarinyar nan, duk abin da za ka ji na yi akan matar can kar ka ce komai. Na yi maka alƙawarin ba zan aikata abin da za ka yi da na sanin karɓar baƙuntata ba. Ka zuba min ido kawai har sai na dakatar da zaluncin da ake aikatawa ga waɗannan marayun. Yin hakan wani nauyi ne a kaina." Gyara zama malam ya yi kansa a ƙasa yana nazarin maganganun baƙon nasa sannan ya ɗago kai ya ce, "Ban fahimci kalmar nauyi a kanka ba. A kan me hakan ya zama nauyi a kanka? Wa ya ɗaura maka?" Murmushi ya yi ya lanƙwashe ƙafafunsa ya ce, "Allah ne ya ɗaura min." "Kamar yaya Allah ne ya ɗaura maka?" "Hadisin Annabi ya ce duk wanda ya ga abin ƙi daga cikinku to ya kawar da hannunsa, ko da harshensa, ko da zuciyarsa. Ni kuwa malam ina da ikon aikata duka ukun. Kana ganin idan na bari Allah ba zai tambaye ni ba?" Cikin jimamin lamarin malam ya ce, "Kana ganin babu abin da zai faru? Ina jiye maka tsoron abin da zai biyo baya tunda ba ka da alaƙa da su." Murmushin girmamawa ya yi wa malam ya ce, "Kar ka damu da wannan malam, ina daidai da duk abin da zai faru. Raunina a zahirina ne, amma zuciyata cikakkiyar jarumta ce cikinta." Kalamansa sun sanya malam gyarawa cikin zolaya ya ce, "Ka ce a zuciyarka kai jarumin maza ne, ƙi gudu sa maza gudu." Take yanayin fuskarsa ta canza zuwa wani irin yanayi mai wuyar fassara, ba komai ya janyo hakan ba face kalmomin malam da suka tuno masa baya. Cikin wannan yanayin ya tashi ya sallama wa malam ya fice, shi kuwa malam bin shi da kallo. Cikin ranshi yana sake jin wannan shakkun a kan baƙon nashi, yana sake kama mishi zuciya. Wani sirri ya yi da zuciyarshi ba tare da ya furta ba, ya jinjina kai tare da amincewa abin da ya tsara. Gurin da ya bar su ita da Shafi'un nan ya tarar da su, sai dai yanzu kuka ya samu take yi, Shafi'un yana ta ba ta haƙuri. A kansu ya tsaya kusan minti 3 bai ce komai ba. Sannan cikin tsimewa ya ce, "Taso mu je." Shi ko Shafi'u da tun tsayuwar shi a gurin yake ta ƙare masa kallo a sace. So yake lallai sai ya tuna gurin da ya so ya san fuskar amma ya kasa. Miƙewa ta jiki a mace ta ɗau tiren kayan miya, kallon Shafi'u ya ce, "Ɗan uwa minti 2 ina zuwa."
Ba damuwa ya ce sannan ya fara gaba tana bin shi a baya. Sallama ya yi a ƙofar gidan kamar sau uku sannan ta fito tana yatsuna. Kasancewar baban Mairo baya gidan. Cikin raini ta kalle shi sama da ƙasa ta ce, "Malam, lafiya? Ki ce wa Haule ana magana da ita." Ya ce cikin dakewa. Wani kallon rashin arziki ta sake masa sannan ta ce, "Kowane irin Haule ba ko ladabi. Ina laifin ma babu Haulen?" Tsawa ya buga mata wanda ya yi ƙoƙarin lalata mata network sannan ya ce, "Idan uwarki ce, ni uwata ce?" Tun ba a je kiran Haule ba wannan tsawar ya gayyato ta soron tana cewa, "Lafiya Indo, me yake faruwa?" Ba ta ƙarasa ba maganar ta maƙale saboda ido biyu da suka yi da dodonta. Irin ta nuna taurin kan nan sai ta haɗe rai ta ce, "Kai malam, lafiya? Ce maka aka yi muna raba sadaka?" Bai damu da abin da ta ce ba balle ya ba ta amsa, ya juya bayan shi ya ce wa Mairo ta zo ta shiga gida. Cike da tsoro biyu ta fara tafiya a hankali har ta shiga soron gidan, idanunsa na kanta. Kallon Haule ya cikin tsana ya ce, "Idan kina son yarinyar nan ta je miki talla, to dole ki ba ta abinci kafin ta fita talla. Idan kuma kina buƙatar neman sabon jari, to ki sake ɗaura mata talla da yunwa. Idan kina neman zaman lafiya kuma, kar ganganci ya sa ki ɗaura hannunki a kan yarinyar nan. Shawara ce." Yana faɗin haka ya juya ya To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.